Ai da kenan. Ai yanzu mun koma sharɓa sharɓan malamai. Ai sharɓa sharɓan malamai ne mun da ke gani a yanzu. Kin gani, kin gani nan? Ina da garken aljanu baƙaƙe da farare.
Aljanu?
Aljanu baƙaƙe da farare. Garke da guda nake da su. In na ga dama in na shiga na ba zama cikin su. In ne tsawa sai kiga suna gudu. Shi kuma wannan sauran bayani zaki da bakin sa.
Ƙarshen zance ke.
A Tab!
Ƙwarai kuwa. A Hajiya Zainab.
Malam Daushe.
Wato magana ce fal bakinmu a kanki. Idan kin ba da dama sai a dama.
Na amince.
Kin san dare ɗaya Allah kan yi bature. Kin amince?
Na amince.
To Hajiya Zainabu, muna tsaka da aiki irin namu. Muna cikin aiki sai wani tauraro irin ka tashi. Sai ya tashi sai mu kamo shi. Sai ya yunkura sai mu danne shi.
Tauraron.
Tauraro. Tauraron nan a ƙarshe sai muka ga yayi ja, yayi kamar zai tsage sai ya tsaya. Ashe tauraron ki ne. To idan kika ga tauraro yana irin haka, Allah ya ɗaukaka ki a duniya, kuma kina da ƙashin arziki. To amma wani aljani, aljanu suka yi tayya bakin ƙoƙarin su su shiga jikinki, su aure ki, Allah ya kare ki.
Aljanu?
Kwarai kuwa. Amma aljani ɗan kundalo ya samu nasara akan ki, ya aure ki.
Ya aure ni?
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne ko?
Kuma shi wannan aljani da ke gani ɗan daba aljani ne.
Ɗan daba ne.
Ɗan daba ne na gaske.
To ala gafarta malam, ya za a yi kenan?
To ai wannan abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai wahala. Ah, ina zuwa. Yaffa. Malama Zainabu, an ƙare. Wannan aiki za mu yi shi yau in Allah ya kai mu da daddare. Za mu kwana zaune muna aiki akan wannan aljani. Amma kuɗin aikinki nawa za ta kawo?
60,000.
60,000. Wala 67 zan ci.
A ala gafarta malam, ai mun zama ɗaya. A dai duba.
Za a yi miki.
To za a duba miki. Za ki fata
Alhaji Mati.
To ga masa wani Ga masa wani aiki.
Alhaji Mati.
Sai da ni.
Yakwa, eh, ka iya turowa bayan sallar magariba sai ka turo.
Ya samo abun?
Ka samo mahaɗin?
Haƙorin kiyashi ya samo?
Haƙorin kiyashi za ka taho da shi.
Ya kwata.
Yakwa, sai ka samo gurgun kwaɗo guda biyu. Guragun kwaɗina guda biyu. Yakwa, to na gode. Ya ce za a samu su. Eh, a Falgore za a samu su.
Hajiya Zainabu. 30 za ki bayar.
To ba komai, Allah dai ba mu nasara.
Amin.
Amin.
Yawwa, kawo sai ta sami miƙa mai ko?
To ba komai.
To.
Za a kawo 30 ɗin.
Bashi za mu cire aljanin kenan.
A jibi zan ka in Allah ya kai.
A'a, akwai matsala. Mun sha cire aljani bashi mu kuma idawo jikinmu. Bashi fa kenan.
Ai an zama ɗaya. Jibin Allah ya kawo.
Shi kenan. Ba komai.
Shikenan, na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai. Ai mu da ke sai Allah, Hajiya Zainabu. Amma wallahi in banda ke ne ba mu cire aljani bashi. To madalla. Madalla. Madalla.
Kai kai, ƙarya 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 ita ƙarya. In kana yin ta ma ka ce san ba daɗi.
Wallahi mu tashi.
Kana yi.
Allah mu tashi. Allah kuwa a cire aljanin bashi. Kai ma ka san ƙarya ne.
Ji umma ta ce in na bar komai za ta yi min auren nan. Kuma gaskiyanta ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam. Kai.
Eh?
Ihu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai. Ai ba inda ban neme ka ba a karkarar nan.
Allah sarki.
Kwararo kwararo, sako sako, lungu lungu a karkarar nan.
Wayyo.
Ban ganka ba. Sai na tafi gona.
Kai.
Yanzu ina can na ɗebo itace ce to duk yadda yanzu ƙarfe 12 ta yi. Duk ma inda kake yanzu.
Eh.
Ka fito ƙofar gida.
Ina gida ta haka in daina kula ka.
Eh?
Wallahi.
Ka daina kula ni?
Wallahi umma na ta ce in daina kula ka, a jama'a ta ce in daina kula ka, duk abin da nake so za a yi min auren nan. An ce duk tabar nan da nake yawo da fen da nake yi shine yasa.
Dan Allah a tarayya na da kai me na koya ma na batanci?
Wallahi ni dai ba zan kula ka ba.
Na yi niyya in wayar da kai ne ka zama ɗan birni.
Kana cikin duhu ne in fito da kai haske, kaga duniya, duniya ta ganka, kaga gari, gari ya ganka. Amma tun da an raba ka da ni, wani abu na koya mana banza? Na koya ma shaye-shaye? Ina sa ka ɗauko kuɗin jamama? Ina sa ka ɗauko kuɗin babanku? Na taɓa cewa ka zo mu je in saya ma sigari? Kaga ne? Kullum ina ma faɗa ne, idan iyayenka suka ce kai kaza, ka bi.
Ina nan makale da Hajja Mama.
Gaskiya ka ji magana ta.
Ina nan wajen ummanmu.
Tun da haka ne ba wani abu.
Ummanmu ta ce za ta yi min aure in na natsu. Ta komai nake so za ta biya, za ta siyo min. Za ta so min doki, za ta so min komi. Haka ko ina nan. In kuma za ka yi min aure sai in.
A'a, ina mama ai ta yi gaskiya, ni dai ba zan ma aure ba.
Arewa da Da ina sa umma na.
A ina? Ƙarshen ni ma ina son iyayena, ban hana ka ba. Kaga wannan ma idan na kai wa baba ta wannan da an hura wuta aka yi dumame.
Eh wallahi.
Sai ka ji ana ta kari nawa za a samu, an ce kusa uku. Ko kuwa?
Ka ce kai hankali.
A'a ha, dama can mai hankali. Ka san shi duk abu da aka ce a wannan lokacin kana son ka gama da duniya lafiya. A'a bari. Shi kyautata wa iyaye wani abu ne. Mu ma so muke ƴaƴan namu wata rana su kyautata mana.
A kuna da 'ya'yan ne?
A to da mun yi aure mun aihu, yanzu ba auren muke maka sa gaba ba?
Eh.
To Allah ya ba mu masu tausayin mu ne.
Allah ya samu gani.
Amin.
Amin.
Yawa na baka lafiya.
Yawa.
Yawa.
Ha.
Sai ka ji da shi.
Ashe shi ma ya gano yaransa. Shi ma je na yaro na ya zo ya ɗauko ruwa daga kogi zai kawo gida. Ya wani da wani umma ce wallahi.
Abin da yasa na ce mu dawo nan. Kaga nan dabin da za mu shirya a nan. In kaga wanda ya ji me za mu sai dai wanda hanya ta kawo shi. Daga nan sai dai mu gangara ta kogi mu hau komi mu hai. Sai mu shiga 'yan duwa. Allah kuwa. Kuma ni abin da nake tunani, kai ka fi kowa cutar mu aiki.
Waye kai ne mutuci?
Kai ne macuci.
Yarin yanzu yarinyan nan mai 30,000 da ta kawo 30,000, na san ne na 15,000.
Nawa ta kawo?
Ai 10,000.
Nawa ta kawo?
30,000 30.
To kuma dan me da nace 67 kace 30? Ai da nace 67 sai ka ce 50. Kuma za ka ci 25.
A to kuma dai wannan yarinyar dai mun san ni na san nawa ci, nawa ci.
To waye da katakon duba? Waye da allo na duba? Waye ke da riƙe da ƙasa? Ye?
Waye ke gogagawar?
Ni nake gogawa.
A to.
A'a. Amma waye iyanka kuɗin?
Salamu Salamu alaikum.
Ai ne ka
Macuta azzalumai. Allah ya tona asirinku. Azzalumai nan kuka zo kuma kuka fake? Ina zaman zamana a gida kuka tura in zo na taho ku ga kawai malamai masu cire aljanu ko? To Allah ya tona asirinku. Ashe babu abin da kuka iya, babu abin da kuka sani. Ko ka anshe mun kuɗi wai ku malaman aljanu ko? Allah ya isa tsakanina da ku.
Aljanu garke garke muke da su.
Allah ya isa.
Allah ya isa mu.
Allah ya isa.
Allah ya isa.
Allah ne tona asirinku.
Bai isa ba ya Shashashar banza shashashar.
Allah ne tona asirinku.
Inda bai isa ba ya dan da kabewa.
Allah dai ya isa.
Ke ma Allah ya isa.
Da muka zo muka kira ki, da muka kira ki, za mu miki maganin saboda san banza 60,000 muka ce miki 30. Har da roƙo.
Kwarai kuwa. Kuma tun da rikici.
To ai gani ne kamar za a yi abin arziki. Kuma duk wanda ya kira ka zai taimake ka, ai bai kamata ka ci mar mutunci ba. Allah dai ya isa tsakanina da ku.
Allah ya isa.
Macuta, macuta, azzalumai, Allah ya isa tsakanina da ku. Ku ne dai azzalumai.
Ai tun da kika rage kuɗi mun san aljanin nan ba za su.
Ba wani, ku ne dai azzalumai.
Muna jin karin kai.
Ranka ya daɗe,
muna ji. Laku-laku.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka yawan rai.
Sarkin gida.
Allah ya taimake ka.
Sai dai fa ku yi haƙuri daren jiya.
Gaskiya.
Kun ga ba ku ganni ba. Saboda har na kai magariba a cikin birni.
Haka ne.
A can na kwana, mai martaba ya ce bayan an ba ni fura, an ba ni waina da zuma.
Sarki Allah
Na yi addu'a. Na ce Allah ji kan mai babban ɗaki.
Amin.
Allah ji kan sarki Alhaji.
Amin. Amin.
Eh.
Ai wato in kana son ka samu shiga a wajen fadar mai martaba.
Eh.
Farko kana zuwa kai salatin annabi.
Eh.
Sarki ya ɗaga hannu.
Eh.
Ka ce to Allah ya ji kan mai babban ɗaki.
Eh.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ubangiji ya albarkaci sarki, ya albarkaci zuri'ansa.
Eh.
Allah ya shirya mu, ya shirya al'ummar jihar Kano.
Eh.
To shikenan sarki.
Eh, wannan haka yake, gaskiya ne.
Allah ya ƙara wa martaba.
Sannan kuma sai na bayyana wa sarki matsalar garina.
Gaskiya ne.
Na Laraba na Rogo.
Eh.
Na ce sace-sace sun yi yawa.
Allah
Sarki ya bakin ciki, ya takaici. Ya addu'a ce in Allah yadda Allah zai bayyana masu yin waɗannan abubuwa.
Allah ya so Allah
Allah zai mana maganin. Duk inda wani ɓata gari yake, Sai ya haɗa na da jami'an tsaro. Nan take waya suka zo. Ni kaina sai da aka bincike ni.
Kai kanka, ranka ya daɗe.
Eh, a cikin sirri. Da lokutan da ake sata, da irin abubuwan da ake sata. To yanzu haka jami'an tsaro a fararen kaya.
Alhamdulillah.
Ya ce ko ni ba zan san da zuwansu ba.
Alhamdulillah.
Za su fara aiki.
Shikenan, ranka ya daɗe.
Eh.
Wannan abu da kai, ranka ya daɗe, kayi daidai. Kuma haka ake son babba da ya ji abu ya addabe shi a garinsa ya je ya kai gaba inda za a yi masa maganin abu.
Gaskiya ne.
Allah ya saka maka da alheri. Kaga yanzu, ranka ya daɗe, sai mu yi baccin mu har da munshari.
Ya Allah.
In Allah ya yarda.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka.
Amma fa za a ji kunya fa. Sun ce ko ɗana ne wallahi sai an kama shi, na ce a kama. Kun shiru da bakin.
To shikenan.
Kar ma ku ce jami'an tsaro suna yawo.
Wannan
Abin da za mu ce, shiru za mu yi.
Wanda Allah ya ɗora masa halinsa ne suka kama shi.
Shikenan.
Ba ma son mutum ya ji su daina sata kuma.
Yawwa.
Wannan haka yake.
Sai dai mutum ya ji shirin an kama shi.
To za a ɗau mataki.
To shikenan, ranka.
To Allah ya taimake ka.
Allah Ubangiji ya bada nasara.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin, amin.
Wannan aiki da kai, Allah ya taimake ka, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin, amin.
Kai ma Allah ya ji kan naka magabata.
Amin, amin.
Ranka ya daɗe, wannan abu da aka yayi daidai.
Eh.
Kaga yanzu kowa ƙala kus. Wannan abu da kai kayi daidai.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Na'am.
Mu kanmu yanzu za mu saki jikin mu wala mu bacci har da munshari, ranka ya daɗe. Allah ya taimake.
A tatso mana nono. In ba samu.
Tambura, mai tambura na gaje da duba. Mazaje.
Allah ya
Eh, wuya da magani ba daɗi. Eh, makaɗan duk duniya. Kai, kun raina ni, kun taɓa min inda yake makaikayi, sai ni na mai martaba sarkin Laraban na Rogo. Mai riƙon gaskiya da amana na mai Laraban na Rogo. Sai dai duk wannan kiɗan da kuka yi muku saurara. Wallahi ba ko sisi, jina nake kamar ɓeran masallaci. Haka na fito wallahi. Yanzu wannan fitowar ma da
Ai kai ni nan har da wani caccake.
Eh.
Wallahi nake sallama.
Baka yi a banza ba. Ai ba haɗu gaba a baka. Amma ina ga babban abin da zan fara rasa muku. Albishir zan na zo muku da shi.
Ya Allah ya saka da alheri.
Eh, kuma dan nawa ne zan fesa muku.
Kwarai.
Eh, ba za mu ɗauka maganar masarauta mu gaya muku sirrin ta ba.
Madalla.
Yawwa.
Madalla.
To mai martaba sarkin wannan gari na Laraban na Rogo. To ya samu zuwa wajen mai martaba San Kano.
Baba Allah
Sun gana da mai martaba
Mai martaba San Kano.
Baba, Allah ya ƙara maka lafiya.
Bango madafan bayi.
Taka Sun kuye wanda gaba salamu baya salamu.
Dan Audu ka iya sarki.
Baba kai
Katangar gishiri kowa jingine ki sai ya lasa.
Gaskiya ne. Na wamban Kano, na Galadiman Kano.
Allahu akbar kabira.
Baban turakin Kano.
Allahu akbar.
Baban dan Amal.
Allahu akbar.
Baban makaman Kano.
Ka iya sarki.
Yawa.
Sarauniyar Ingila ma haka.
Tun daga Elizabeth har na yanzu.
Kwarai.
Wallahi.
Ka iya sarki.
Dan Audu ka iya sarki.
Kwarai kuwa.
To labarin da na zo muku da shi zan baku yanzu in fesa muku. Ya je ya samu mai martaba San Kano. Ya sanar da shi cewa ga wannan gari nasa da yake wakiltarsa.
Laraban na Rogo.
Laraban na Rogo. Barayi sun addabi wannan gari. Gida da gida. Kaza ne, akuya ne, tinkiya ne, ba abin da suka bari.
Wannan magana ta je wajen
Ta je wajen mai martaba. Ta je babban masarauta ta Kano.
Magana ta ɓaci.
Yawwa. To shi kuma mai martaba San Kano Dan Audu ya masa alkawarin cewa zai tara manyan malaman nan na ƙasar Kano.
Iye? Iye?
Tun daga kan Sheikh Karibullahi. Tun daga kan su Malam Abba Koki.
Su Kasuwini.
Tun Asuwini kama tuna mun tun Sheikh Muhammad Nasir.
Haka ne.
Limamin masallacin waje ba?
Kwarai.
To ya sanar da su cewa a yi gangami.
Tijjani Bala Kalarawi.
Ka tuna mun. Ya ce Su Sani Fage, Umar Sani Fage.
Su Sani Fage. Umar Sani Fage.
Duk ya sanar da su. Karewa ma har an fita zuwa su Shehu Fantami da sauran malamai.
Har sa Alaramma da rarrafe kenan.
Duk da rarrafe.
An tara.
Ustazu Shaba. Na Wambai shi ma.
Shek Shaba.
Shek Shaba shi ma duk suna cikin wannan al'amari. Ya ce to a tare a yi alƙunutu, a yi zabga addu'o'i, a yi saukan Alƙur'ani kamar sauka 60.
Inna lillahi.
Kaga dai Kur'anin nan izifi 60 ne, to a yi sauka 60 da niyyar Ubangiji da cikin rahamarsa da ikonsa ya bayyana wa'annan Tsinannan barayi, Allah ka tsine wa wannan barayi.
Kaga, tunda dai an ce a yi wancan aiki.
Na'am.
Wancan sauka. Ai ba sai ka haɗa da tsinuwa ba.
A haɗa da tsinuwa.
Iya, wancan saukar da za a yi sai ta rikita. Wallahi sai ta rikita su.
Kan ka san ba za su saurara
ba. Ba a so ka ce saurin tsinuwa ga mai laifi. Ai tun da lashi ike yi.
Daina gaggawar yin addu'a mummuna ga wanda suka yi muku laifi.
Haka ne.
Akwai hadari.
Kwarai.
To amma ai sun addabi jama'a.
To ba sai abu tun daga dai an ce gashi za a addu'a, sai a bari su ma sun zo a basa haƙuri. Ko abokina?
Gaskiya ne. To a idan ran mutum ya ɓaci sai ka kwaso wata magana da baka taɓa tunanin zaka faɗa ba. Wannan sata ya addabi jama'a. Yanzu kuma ya sake masa kuma albashir bayan addu'a da za a ci gaba da yi. Allah ya bayyana wa'annan azzalumai fatake da suka addabi jama'a. Ya kuma sake sanar da shi cewa za a turo jami'an tsaro da na farin kaya, hukumar tsaro da kuma wanda suke amfani da kaki, za su zo su kasa su tsare lungu da saƙo na wannan karkara, su tabbatar sun kama wa'annan annamiman mutane.
Lungu lungu, sako sako.
Allah dan isar ka dan buwa ka, Allah dan kaunan da kake wa Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ka bai.
Ba a zagi, na gaya ma irin wannan jarfar. Wallahi ka je ka yi ta sai ta zo ta shafe.
Kwarai kuwa.
To Ubangiji Allah To idan masu shiryuwa ne Allah ka shirya su.
bawa da Allah ba a shiga.
Madalla.
Idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ka sani.
Allah ka sa mu gane.
Akwai layin dogo a ƙauyen nan da ya kama har Lagos zai tafi. Zai tafi har gabas ta tsakiya. Zai tafi har arewa maso gabas, arewa maso kudu, kudu maso yamma. Ubangiji ka haɗa su da jirgi mai tarago 1000 a kawo.
Dan Allah na bai. Tsinon nan ne ba na sauran ƙarfi.
To.
Ku daina sauran tsinuwa.
To shikenan.
Ba komai.
Shikenan. Kun dai ji.
Mun ji.
To shikenan. Allah bayyana su. Allah bayyana su.
Amin.
Za ku leƙo fadan ne dai muna sa rai yau za a samu manyan baki.
Eh, je ka.
To.
Laku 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 baba uban uban yar kazama laku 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 baba uban uban yar kazama laku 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 sannu uban uban yar kazama laku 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 sannu uban uban yar kazama laku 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 laku.
Dokai, dokai. Ana cewa za a tara
Wa ai kai baka sani ba. Ina tsaye ina bacin rai. So nake kurin ikare na sako baiti na.
Tsaya tukuna.
Ina jin
cewa za a tara malamai a Kano ai addu'a.
Ai addu'a Kano.
Matakar aka yi wannan addu'ar in dai aka yi to mun shiga uku.
Kwarai.
A Kano in dai aka yi addu'a. Ko me ake aka yi addu'a? Musamman ta rashin mutunci. To ina tabbatar maka duk in dai an yi ta malaman nan sun haɗu an gama.
Idan aka yi addu'a a Kano, malamai irin na Kano masu roƙon Allah a Kano. Wallahi ba iya Kano aka yi wa addu'a ba. Najeriya aka yi wa kai gaba ɗaya karkab aka yi wa mu duniya aka yi wa.
Kai America ma ta shafi ta addu'a, an yi wa America addu'a a Kano ta shafe ta.
Haka ne.
A to.
Haka ne.
Yanzu abin da nake
Yanzu abin da nake so da ai baka ji wani abu ba. Ai da i kare maganarsa sai i mata kuskurima. Allah kuwa ice za a yi addu'a, za a yi kaza, za a sauke Qur'ani a Kano. Sai ce kuma za a turo da ma'aikata. Jami'an tsaro kenan. To ka san wani abu? An nuna kurciya baka. Allah kuwa. Ai an gama. Wala an gama. Tashi mu je da sauri.
Tashi mu je da sauri.
A jama'a, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A taƙaice ba sai na yi wani dogon bayani ba. Na san za ku yi mamakin ganin waɗannan masu ɗamara.
Gaskiya.
Kuma a garin nan dai kowa ya san su. To, a bisa ƙarar da na kai cikin gari, cikin birni, gaban manyanmu, suka ce za su turo. Ashe a garin ma muna da jami'an tsaro a cikin fararen kaya ɗaurin ɓoye ba mu sani ba. To sai suka zo suka same ni da bosho da daushe. Suka ce ranka daɗe, mu ne fa baƙin nan da ake cewa za a turo. Don kar ka ga baka ga kowa ba. Suka zo man da sutura irin ta 'yan sanda. Na gamsu. Suka yi fareti a gabana, suka busa usur. Suka yi taken Najeriya. Na ce to alhamdulillahi.
Suka ce domin da ɗan gari akan ci gari.
Gaskiya ne.
Su suka san ko ma an kawo wasu ba su ba, su za su nuna inda sako da sako yake na gano mai laifi. To yanzu dai gashin sun zo, da Allah ina fatan za a ba su haɗin kai.
Insha Allah, ranka.
Ga ɗaya daga cikinsu zai bayani.
Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
A matsayinmu na sababbin jami'an tsaro da aka turo mu wannan gari don aiwatar da aiki na tsaro, na san cewar ba makawa mutane za su kwana a cikin mamaki ganin sun gamu a wannan yanayi da ba haka suka saba ganin mu ba.
Gaskiya ne.
Sanin kanku ne, kun san cewar barayi sun addabe mu a wannan gari na sace-sace ba dare ba rana.
Wannan haka yake.
To muna ta cewa za mu yi wa tukar hanci, kuna ganin kamar ƙarya ne. Sai muka ga cewar bari mu je mu training, mu samu horo na yadda za mu kama ɓarawo, alabashi mu fito a jami'an 'yan sanda. To Allah cikin ikonsa na shawara da amini na. Sai ce to tun da Allah ya sa mun yi karatu na boko, me zai hana mu ma mu tafi mu kai takardun mu binni, tun da binni ake ɗaukar ma'aikatan nan. Muka je muka kai takardun mu, aka auna mu, aka auna tsayin, aka auna tsayinsa. There's any problem. Aka ɗauke mu aiki, aka ba mu training na wata 1 da kwana 6. Da muka zo gurin mai girma hakimi muka ce an yi posting ɗinmu, sai mai girma hakimi ya ce to tun da daman za a turo 'yan sanda nan garin, bai kamata a ce an turo baki ba, bari a turo mu domin mu tatsi guna da man jikinta. Aka turo mu da ni da abokin aiki na. To saboda haka wannan wata dama ce kuka samu da mu kanmu za mu rinka aiki ba dare ba rana domin mu ga mun tace, mun kamo, mun tatso waɗannan baragurbin masu.
Alhamdulillah. Tuwo na mai na
Kuke ganin mu nan saboda tsabar iya training da muka samu. Ka fahimta ko? Mu yanzu nan mun fi mota gudu. Mota kuma gudunta. Yanzu muga dama da ƙarfe 5 na asuba sai mu je Saudi Arabia mai ninki 5, mu je mu dawo, mu je mu dawo, mu je mu dawo, mu je mu dawo.
Ka ce
jirgi ma. To biya yi jirgin banza, jirgin wofi.
Yanzu yana bai a haka kake gudu?
Eh, eh.
A haka kake gudu?
Kwarai.
Audu na Hadi. Ka shiga hayyacinka, Audu na Hadi. Audu na Hadi.
Ni kenan.
Ka shiga hankalinka.
Ku bar su aikin su da haka suke gano masu
Wannan wata Yanzu ba da Audu na Hadi. A ranka ya daɗe, aikin ne a jikinmu. So muke kurin a bamu dama mu fantsa makami. Billahi ladi.
Jama'a, salamu alaikum. Abin da nake so da ku, kamar yadda mai gari ya bayani yanzu, muna so mu ba wa waɗannan 'yan uwa namu kuma ma'aikatan gwamnati, mu ba su haɗin kai. Ko ba gaskiya ba? Kamar yadda aka turo su domin su kare garinsu, su kuma kare mutanensu.
Kai, ɗan sanda, ko mata.
Hattara ne, hattara.
Dan mu su ai mu. Yau.
Nan fada ne, ba masar ba bariki ba ne inda kake.
To ina tabbatar maka in baka yi wasa ba za mu canja ma suna.
Yalla bai.
Idan ba mu safa ma bakin fenti ba, Allah ya tsina.
Kaga, laku-laku, ba shi ya aiki da haka suke gano dabarun mai laifi. Ka san jami'in tsaro yakan tunzura mutum ma ya ga wannan mataki zai ɗauka.
Takin kwaba ne irin da wannan ake cewa takin kwaba. Yanzu sai mai takin kwaba kanka.
Ranka ya daɗe, na yi shiru na ƙyale su.
To shikenan.
Na yi shiru.
Da dama in tambaya.
Me tambayar ka?
Ranka ya daɗe, yanzu in a ce ba ni da laifi, suna da hurumin da za su kama ni ko kuma shi ke?
A malam mai tambaya.
Na'am.
Idan ba ka da laifi, ba mu da ikon da za mu kama ka, amma za mu iya rataye ka.
To.
A kwana a rataye. Rataya mai kyau.
Shi dace. Ba ce da ba da ne muku da ɗakin kowa ne. Alaikum salam. Haka ne da lafiya. A ne kowa ya samu.
Da Allah, nan ne sabon wannan?
Eh, sai na.
Ta nan hai. Eh, Ina?
Gata. Gata.
Ina ne?
Ba Allah kana ɗaukar nan hanyar nan.
Eh.
Ka miƙe nan har cikin ka.
Da, ai ni na ɗauka aljihuna na sa.
Saboda ga ɗan gidan aljanna ko?
A'a, ya haƙuri, dan girman Allah ka haƙuri. Dan Allah, dan annabi ka, dan Allah ka haƙuri, dan Allah. Dan Allah.
Wallahi wata sai kariya.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kana tambaya ta bakin kasuwa kan wai da aljihu na goma cikin kasuwa.
Ya haƙuri.
To je ka. Je ka.
Nan ɗin.
Je ka nan ne hannun bakin Kuma ai mana kai na gama ai.
Ta. Kai ma ɗan hannu ne ne?
Ne ya ga
Kai ma ɗan hannu ne? A'a.
Wai ku kai ni ko ba mu taɓa zama da kai a dogon gida ba? Dogon gida ba mu taɓa zama da kai ba a can? Share Mansur.
Kai ne wannan na tuna ka.
Adalla. Ni je daga fuskar.
Haba.
Dogon gida kana karya.
Mun taɓa cin kilihi da ka gurin.
Share Mansur.
A haba.
Adalla.
Ka san Bala mahauci?
Madalla shi.
Bala mahauci na nan maka. A nan muka haɗu.
Yo Allah.
A nan muka haɗu.
Wannan da Allah ya masa albarka. Kai jama'a. Kuma ka san mu ai dama dai a lokacin ai.
Ka ce ba aikin yi kai ma ɗan A, na sani.
Ai wai da haka take. Amma ni yanzu akwai aiki a gurina.
To.
Za ka iya?
A zan iya.
To shikenan.
Zan iya na iya wannan ma ballanta na.
Madalla. Madalla. Iyaka dai in ka taɓa na wani si maka dukan da za ka saki.
Eh, da wannan ma.
Da kashi ɗin sha magani kwana ka sha magani kwana biyu. Kyale ka.
Sai ka ware.
Sai ka ware.
In kuma Allah ya haida kai he kai ta yawo da dogon riga.
Ban gane yawo da dogon riga. Iskancin da naka da har yanzu ina nan. Na ce iskancin da
Haba tsoho, haba tsoho.
Wai zai mun zo da Allah din zan ga maka.
Eh.
Dan Allah zan ga maka.
Eh. Babu faragai kenan.
Ya na ɗauka abin kirki sai ga mu. Sai da muka sauka mota idan da nan mun sai da ya ce na ga masa. Zo mu je mu ci abinci. Zo mu je mu ci abinci.
Kai kai.
Ba. Zo nan.
Ke ke ke. Tsaya nan.
Ah. Kin toka doka, kin taka doka, kin keta haddin doka.
Kwarai.
Kin ci mutuncin shari'a.
Haka.
Za mu ci mutuncinki.
A kin yi wa hukunci Karan tsaye, kuma kin yi wa hukuma.
karan tsaye.
Kina nema ki wa hukuma mulkin kama Ya renin hankali.
Rainawa hankali. To bari in gaya miki. A matsayin da kika fito yanzu kin sa jambaki. Kin shafa hoda wanda hada tafiya da in kuka yi da namiji yanzu.
Wanda zai iya ɗaukar hankali. Kwarai.
Za ki shafa majaraba.
Kwarai.
Baki isa ba. Za mu ci mutuncinki. Karanta mata doka.
To.
Ofisa.
Banda sa banda sa jambaki. Na nan kenan ina ɗaukar hankali. Banda hawa takalmi mai tsini saboda kada a gwada tsayi da ma'aikaci.
Ta saka.
Duk macen da ta yi haka za ta biya tarar kuɗi ₦500. Dole ki kawo ta anan ko kina so ko ba kya so. Domin kin fito unguwa da rana tsaka, duk matar aure ya kamata a ce tana gidan miji, tana aikin tuwo. Ko a kawo tara ko za a kawo mota ki hau.
To ai ni ba ni da kuɗi, gidan suna za ni ma shi isa na fito yanzu.
Ya?
Gidan suna za.
Gidan huɗu ba za ki je.
Gidan me?
Kar ki mana rashin kunya.
Caje ta.
Ya?
Caje ta da Allah.
Ta je min ita a nan gurin.
To ni mata aure ce.
Duk auren ki mu ma mazajen aure ne. Ya he ke biki isa ki ce mana ke matar aure ce. Kina ganin mu da mutuncin mu.
Tuntsire ta.
Tuntsire ta.
Ka taje min ta.
Caje ta.
A ni. Okay. Kin yi sa.
Da Allah ya sa ba zawara ce ke. Wala da kin gane baki da wani. Dan sai da ce ki gida yau.
To ku yi haƙuri.
Kana nan ta ki je. A'a. Kai kuma shine da za ka yi mun an gaza mai kan turuwa kenan. In caje ta mijinta ito ho i ganni. Na zan yaki. Nan yaki ma sai da bariki.
Ai sa'a.
Nawa ne a gurin ka ne?
Ai sa'a kana ɗiban.
Nawa ne a gurin ka? Nawa muka tara?
Ko kwantala. Yin cikin mamarki.
Inan ne.
Ya ina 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 ina
Ni nan yan balangu zan yi. Ai ka san na gaya ma da man nace yau da ranar nan yan balangu, kai kuma sai kai yan takalma.
Kin sa dokan mu a bayan kunnen ki kin watsar ku? To zan maganin ki. Yau zan maganin ki. Sai ne miki dukan da kin kasa tashi.
Ya haƙuri, ban sani ba.
Na kin haƙuri, ba zan haƙura ba. Yanzu nan zaki ja ƙirji daga nan zuwa Bakin kasuwa zan ƙirji irin na tsohon sojoji. Kin iya ko baki iya ba?
Ya haƙuri, ba zan iya ba.
Yarinya manyan gari. Wallahi murmushin nake sai ya karɓe ki. Kin yi murmushi yarinya. Ya sunan ki?
Sunana Fati.
Fati, Allahu akbar, Fati. Fati, Fati.